Kumurci cikakken mutumin kirki ne ba kamar yadda wasu suke tunani ba, in ji wata baiwar Allah. Sheikh Adam ya aika wa Ali Nuhu saƙo a kan 'yarsa. Kusan dai mutane suna yawan kallon 'yan fim ɗin Hausa a matsayin wasu marasa tarbiyya masu kuma lalata tarbiyyar al'umma, musamman ma kuma jaruman da suke fitowa ɓangaren abin da ya shafi dabanci, wato sara suka da shaye-shaye da dai sauran munanan ayyuka irin waɗannan. Kuma dai kowa ya san cewa duk mai kallon fina-finan Hausa idan ya ji an ambaci sunan Kumurci, abin da ke fara zuwa ransa shine rashin mutunci, karya doka, shaye-shaye, ƙwace, kashe mutane da dai sauransu. Domin kuwa kusan duk rawar da yake takawa kenan a cikin fina-finan da yake fitowa. Sannan kuma har yanzu wasu daga cikin makallata fina-finan suna fassara jarumai da irin rawar da suke takawa a fina-finan. Ma'ana idan jarumi yana fitowa a matsayin mutumin kirki, to sai mutane su dinga kallon sa a matsayin mutumin kirki a zahiri. Idan kuma yana fitowa a matsayin mutumin banza, sai mutane su dinga kallon sa a matsayin mutumin banza a zahiri. To amma kuma sai dai shi fim ba haka yake ba. Duk abin da jarumi ya faɗa ko kuma ya aikata to rubuta mai akai. Ma'ana abin da a turanci ake cewa script. Don haka idan jarumi yana aikata abin kirki a cikin fim, ba wai hakan ne yake tabbatar da cewa shi mutumin kirki ne a zahiri ba. Haka idan yana aikata abubuwan rashin dacewa a cikin fim, ba wai hakan yana tabbatar da cewa shi ba shi da mutunci ba ne. A taƙaice dai abin da muke so mu nuna a nan shine, za ka iya ganin jarumi yana fitowa a matsayin mutumin kirki a koda yaushe a cikin fina-finai, amma kuma a zahiri kwata-kwata ba haka halinsa yake ba. Wato dai ko da yana da kirki, to kirkin nasa bai kai yadda yake fitowa a fina-finai ba. Sannan za ka iya ganin mutum yana fitowa a koda yaushe a matsayin ɗan daba ko ɓarawo ko kuma dai wani azzalumin mutum, amma kuma a zahiri shi cikakken mutumin kirki ne. Da dai sauran misalai da dama irin waɗannan. To wata baiwar Allah dai wadda ta shahara a fannin wallafe-wallafe a shafin Instagram mai suna Mufida Rashid ta yi wata wallafa da ta ba wa mutane mamaki akan Sha'ibu Lawan Kumurci, inda ta zayyano abubuwan da ta sani dangane da halayen jarumin. Bari kuma ku ga abin da ta rubuta. A cikin wallafar da Mufida ta yi, kamar yadda kuke gani, sai ta fara da cewa mutum na farko cikin episode ɗin Kama da Wane Bata Wane, Sha'ibu Lawan Kumurci. Kusan kowa yana ganin sa sai ya tunanin ƙasin gurman ɗan daba ne, sanadiyar fina-finan da yake yi da kuma rawar da yake takawa. Kumurci mutum ne mai addini, sallah ta jam'i ba ta taɓa wuce shi, mutum ne da ya san mutuncin ɗan adam, wato yana da good human relationship, wato yana da mu'amala mai kyau da mutane. Mutum ne mai tsananin biyayya ga mahaifa da kyautatawa iyalansa. Da yawa mutane na masa kallon ɗan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauran nau'in kayan shaye-shaye, wanda kuma ba haka ba ne. Abu guda ɗaya da yake sha shine tabar sigari, in ka cire ta baya shan komai. Ita ma kullum fatansa Allah ya sa ya daina ta'ammali da ita. Mufida a cikin wallafar tata ta ci gaba da cewa mutum ne wanda ko ya san ka ko bai san ka ba ya zo wucewa sai ya muku sallama. Babu girman kai a tattare da bawan Allah nan. Na taɓa ganin sa a Saudiyya. Bayan na dawo na nemo lambarsa na kira shi a waya ya ɗauka. Na ce masa ni ce masoyiyarsa da muka haɗu, amma ban samu na masa magana ba. Muka gaisa. Bayan kwanaki na ƙara kiransa bai ɗauka ba. Na kuma kiransa shiru. Ai kuwa ranar da na ƙara kiransa na cokalo baki ina masifa. Dan ma ana kiranka shine za ka wa mutane wulaƙanci. Daga ƙarshe Mufida ta ƙarƙare da cewa na dinga faɗa fa. Ya ce baiwar Allah lalle kina da matuƙar ƙarfin hali, ni da wayata ke da yi min irin wannan tsiwar, to lalle yau sai ya ganni ya ga kalata. Allah sarki bawan Allah, shine cikakkiyar ma'anar abin da ake cewa ba a fassara littafi da bangonsa. Allah ya biya maka dukkanin buƙatunka na duniya da lahira. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka. To sai dai wasu sun yi zargin cewa ko dai Mufidan ta kama ne da soyayyar Kumurcin take ta wannan dogon sharhi a kansa, amma kuma dai ta musanta wannan zargin da ake mata. To wannan kenan. Sai kuma ɗaya labarin namu, wanda fitaccen malamin addini Sheikh Adam Abdallah ya aika wa Ali Nuhu zazzafan saƙo akan ‘yarsa mai suna Fatima Ali Nuhu. Ga masu kallon fina-finan Hausa a 'yan shekarun baya kaɗan da suka wuce, za su ga Ali Nuhu yana saka 'yarsa a cikin fina-finai. A lokacin kuma tana 'yar ƙaramar yarinya sosai, bayan kuma ta girma sai aka daina ganinta a fina-finan, wato dai sai ta daina harkar. Ali Nuhu dai ya fara saka 'ya'yansa ne a cikin fim domin ya ƙara tabbatar da duniya cewa fim sana'a ce, kuma sana'a ce wadda ba ta da wani aibi.
Domin da ya san tana da aibi to ba zai saka 'ya'yansa ba. Sannan kuma idan ma wasu sun ce yana saka 'ya'yan mutane don ya ɓata musu tarbiyya, to ga 'ya'yansa ma ya saka. Sannan kuma shi Ali Nuhu mutum ne wanda baya tilastawa kowa akan cewa sai mutum ya bi irin ra'ayinsa. Don haka 'ya'yansa bayan sun girma sun nuna cewa ba sa ra'ayin harkar fim. Shi Ahmad Ali Nuhu wato namijin ya mai da hankali akan harkar ƙwallon ƙafa. Ita kuma Fatima ta mai da hankali akan harkar kasuwanci. Shi kuma Ali Nuhu wato babansu ya ba wa kowannensu gudunmuwa domin ya cika burinsa. To a wata hira ne dai da Ali Nuhu aka tambaye shi menene yasa aka daina ganin 'yarsa a cikin fina-finai, sai ya bada amsa da cewa ita ce ba ta ra'ayin fim ɗin saboda tana da kunya sosai a tattare da ita. To shi kuma Sheikh Adam Abdallah akan wannan amsa da Ali Nuhun ya bayar ya fito ya magana. Ga kuma abin da yake cewa.
Jiya nake kallon wata hira da aka yi da Ali Nuhu. Ana masa magana akan yarsa me yasa ba ta fim, yace ai yar tasa ce ba ta son fim saboda tana da kunyar bala'i. Nace to kai Malam Ali Nuhu, ga bidiyon yarka nan da ƙananan kaya sun cika duniya, kuma kana wai mai kunya ce, ina maganar kunya, duk muna da hotunanta. Matata kanta abin ya bata dariya, sai na ce mata a'a, abin da ya faɗa gaskiya ne a iya level ɗinsa da fahimtarsa. Ina ba ta fahimta, tunda shi dai ya ce ko a gidansa ma bata cika fitowa tsakar gida ko wannan ba, tana ɗaki a kunshe. Kun gane bayani na? To ko iya wannan bayanin da shi yayi, kaga me ya fahimci kunya shi a gurinsa kunshewa a ɗaki da rashin mukhalada, amma kuma ga hotonta nan a duniya ta yada hotunanta, akwai wanda tana rawa, wala'alla shi Ali Nuhu bai ga wannan ba, to amma muna gaya ma akwai wanda ko ba gaba ne ba, daga ita sai yar shonika haka, wala Allah Ali Nuhu bai san wannan ba, to mu muna gaya ma akwai wannan, tunda daga ɗaki kila ta kai baka sani ba kuma ta yaɗa wa duniya. To amma abin da yasa na yi magana shine, wallahi kaddara kunya da kai kuma ka yadda cewa kunya tana da tasiri, sai ka bani tausayi. ‘Ya'yan mutane nawa kuka sa suka yi rashin kunya da fitsara, kai da su kuka fito kuka tiki rawa, shi ma kunya ce? Kuma kana son mai kunya? Ya Ali Nuhu, ittaqillah. Ko ba gaskiya ba? Subhanallah, ashe Ali Nuhu yana son mai kunya, ka gane ba, kuma ya gane kunya tana da me daraja. Da annabi ya ce idza lam tastahi, wani yana yi wa abu dan uwansa kunya, ka biya kunya da yawa, annabi ya ce kai ƙyale shi, ƙyale shi ya zauna akan kunya, kunya ba ta zuwa sai da alkhairi. Ali Nuhu yana son mutum mai kunya. Ya Ali Nuhu ittaqillah, aina Rahama Sadau, alaysa kadhalik? Aina fulana wa fulana wa fulana wa fulana, ina wance da wance da wance, yar wane da wane da wane da kuka tiki rawa tare, ya Ali Nuhu. Wallahi abin ya bada mamaki, subhanallah. Wato Allah, wato dan adam da kake gani, subhanallah, sai Allah. Kuma kaga sai ya kawwana ta akan kunya din, ma'ana ta zauna ta ci gaba da kunya, ya ƙyale ta, inda dai ba ita ce ta nuna ita sai ta fito ta yi harkar fitsara ba, kunya take so, ya bata ta rayu akan kunya din. La haula wala quwwata illa billah. Ya Ali Nuhu, aina Nafisa Abdullahi, aina hiya ma alhaya? Wannan fa duk product ɗinka ne, kai ka fito da su, kai ka sa aka san su. Su wata yarinya an ce ma 'yan nan haka haka ɗin nan ce, ya ci sunta, wacce ta yi rashin lafiyar nan kwanaki ma yau, wato kaji Maryam, Maryam Yahaya. Duk wayannan kowa ya san cewa subhanallah masu kunya ne, ko ba haka ba? Wayannan duk kowa ya san masu kunya ne, ni haka zan fassara. Ko da Nafisa Abdullahi da Rahama Sadau da Maryam Yahaya, wannan hadisi suna da kunya, ko ba haka ba? Su Hadiza Gabon duk masu kunya ne wannan.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu.
Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe, za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa, cikin Mubi, za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi, za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto, za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.